Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. For the past few days now, wani abun yana ta damuna. Ya dan shiga kai na ya fita, na san yi magana, sai kuma Allah dai bai bani izini ba ko ikon yi zance. Wannan batun iyaye mata da maza ga baki ɗaya, gaskiya fi sabilillahi, tarbiyyan da yanzu kuke ma yaranku gaskiya gurɓatacciya ne. Mafi yawancin iyaye yanzu ba su ma saka attention da abin da yake faruwa akan yaransu. Kun bar yara suna yawo sai abin da suka ga dama suke yi. In an yi magana ce gata ne. Gobe yaro ya ɓaci, ko ta cikin shege, ko ta kawo tana da HIV, ko ya kawo muku yana da wani cuta, sai a ce ai society ne, abokanan shi ne, waye waye, bayan ba ku checking wani company yaran ku suke keeping. I mean, the last few days I spoke about 'yan mata, yara ƙanana da suke ake kawo su Abuja, 'yan shekarar 16, 17, 20, where they come in groups now. Places like Kano, Sokoto, places da Islam ya mana katutu a cikinmu, a cewa yaranmu za su baro Kano su zo nan Abuja saboda wani babban mutum ya haɗa su, su huɗu, su uku, su yi lalatan da ya fi ƙarfin kama kai as a normal human being. Mu da ake mana kallon iska ma ba, you cannot even comprehend it, talk less of iyaye. Yarinyanki tana shekara 16, 17, ya kamata tana secondary school. To tana secondary school za ta baro gidanki ta zo Abuja ba tare da wani dalili ba, ta kwana da namiji da mata yan uwanta, su koma miki da kuɗi ki karɓa, ki ce wai mene kuɗi ne? Ni kam na shiga uku. What is it about money that makes people so stupid? There's nothing like legitimate money. Kuɗin haram bai kai mutum ko ina. Mutane kun gan shi, kun sha gani, kuna ganin su. Duk wani wanda ɗan iska ne, ki ba shi lokaci kalilan sai wani abu da bai da kyau ya same shi. Kuna san yaran mu su ta zama ga? It's unbelievable. Yanzu ba a ganin darajar mace na daga arewa, ba a ganin darajar wai kin fito daga wani family, saboda yar limami sai ki ga, sai ki ji wai ya barta wai ni. It's unbelievable. We sit down and mun kai wani situation da wai neighbor ka ba zai iya gaya maka gaskiya ba, kanwarki ma ba ta iya gaya miki gaskiya ba kan yayanki. Wani irin rayuwa ne wannan muka saka kanmu, ya Rasulullahi, akan abin duniya? Sai nan gaba, nan da shekara 5, yarki ta kai shekara 25, babu wanda zai ce yana son ta da aure, saboda ta gama kwana da kowaye da kike tunani. In wani yi magana sai ku ce ana saka ku a gaba, an hana, ana muku gulma, ana wani meme. Rayuwar nan babu komai a cikin shi, wallahi babu komai, mai wucewa ne, kuma komai dai time ne kalila. At the end of the day, shekaran ka dai ba za ka wuce 60, 70, 80, 90, 100 ba, za ka mutu. Ni na rasa ko ganewa ko daɗin ƙarya ne ko ake taya mutane duka abubuwan nan is allowed ne, ko kuma yanzu ne abubuwan suka ɓaci haka. 'Cause ni na san dai da ko agogo ka siya ko ɗan kunne ne aka gani a kunnen ki da ba babanki ba ne ya siya miki a wani shekara, dole a miki tambayoyi akai. Amma yara su tafi har ƙasan waje, sai gobe ku ce lesbianism yayi yawa a northern Nigeria, ko kuma gay people sun yawa a northern Nigeria. Yaran ku suna shekara 16, 15, kun bar su sun zo Abuja, an haɗa su su uku, su huɗu, sun kwana da juna, namiji yana zaune yana kallon su. Sai ki ce baki sani ba. Ta ya baki sani ba? Ta ya suka baro gida? Ta ya suka baro gida? We're just too much. We're too much into the whole worldly thing that we forget that at the end of the day we're going to die. And I don't know if people forget that wai in an mutu nan fa akwai abin da zai faru bayan mutu. Wallahi iyaye, ku tashi tsaye domin ganin kun canza next generation ɗin nan da zai zo. Domin next generation ɗin nan da suke tasowa, abubuwan da suke yi da za su yi a gaba, idan aka ci gaba da barin su suna yi abin da suke yi haka, wallahi ba ni kaɗai ba, ba ke kaɗai ba, hatta wa'inda za su zo ta bayan su, irin tarbiyyar da za su ba su kenan. It is very vital to have tarbiyya. It is very vital to give yara ilimin addini. Me, I'm not even talking about Islam alone. Even Christianity doesn't allow such immoral behavior. I don't know where they see it from.
Ku tashi ku tsaya, iyaye, ku tashi ku tsaya tsayin daka domin ganin kun ciro 'ya'yanku, kun kwato 'ya'yanku daga cikin irin masifun nan da suke faɗa. Dan Allah dan Annabi, ku cire son duniya, ku ba su ilimi na gari. Idan suka samu ilimin boko da na Alkur'ani da na Bible da koma menene dai da has to do with religion, wallahi duk wani abin da kuke nema na duniya za ku zo ku same shi. Komai gradual process ne. Amma cututtukan da suke yawo, masifun da suke yawo yanzu, ku bar 'ya'yanku mata da maza suna shiga irin wannan hali saboda kuɗin abin duniya. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya samu dace.